Bismillahirrahmanirrahim. Abincin zuciyata kashi na huɗu. Yau sauran sati guda ya faru ga dawo. Tuna an gama gyaran sashen sa tsaf, an ƙara gina wani fat a cikin gurin dan momi ta sha alwashin yana dawowa zai yi aure. Dan so take zama babba sosai yanda zai ƙara kusantuwa da mahaifin nasa. An rangaɗa masa fenti, an canza kayayyakin gun gaba ɗaya, gurin yayi kyau sosai. Yau ma hirar dawowarsa suke yi akan hanyar dawowarsu daga Islamiyya. Humaira dai kam jin su kawai take yi. Amma hankalinta ya kai ƙololuwar tashi don tana ayyano ma irin koranta da zai yi a gidan, tunda an ce yana matuƙar jin maganar mominsa. Ta kuma san yadda momi ta yi mugun tsanarta da tana da iko da ta kora ta da kanta. Wataƙila ba har da ummi na zai kora, ta fada a ƙasar ranta, idanunta na tara hawaye. Sadiya ta matso ta gami da rungurin taƙiya daidai lokacin da Nafi ma ta matso tana faɗin, Humaira, lafiya kika yi tafiya ki kika bar mu? Sadi ta yi tsaki, tsoron Humaira na bani mamaki. Haka kawai tun bata ga bas ba, ta ɗansa kawai fa ake yi. Ta yi mugun tsorata da shi. Nafi ta zaro ido waje, ya kusa dawowa ko? Ya sa mana na ga ana ta gyaran wajensa. Cap, ai wallahi wannan bas ɗin kun abin tsoro ne Sadi. Ai ni ma yana dawowa na bar shiga gidanku kenan. Mutumin da haɗa ido kawai in kai da shi sai ka ji kashi, wallahi ya faru ba kan wallasa ba ne. Cap, ta faɗa tana riƙe ƙirji. Sada ta dungure ta tana mata kallon, ke ma hakan zaki min? Ta kalli idan Humaira da ƙirshe rage su faɗo ƙasa don gaba ɗaya sun gama fitowa waje, tana kallon Nafi da take ƙara ba da labarinsa. Yaushe zai dawo? Nafi ta tambaya. Ranar Juma'a, yau saura kwana 3 kenan. Sadi ta bata amsa, in ba na daina shiga gidanku ba. Ni kam yana magana ma kuwa? Ban taɓa jin muryar shi ba, sai uban harara da tsaki. In ya kalli mutum da idanun sannan wayyo Allah. Nafi ta faɗa tana zaro ido. Sadiya ta harare ta, a'a baya magana, kurma ne shi. Tana gama faɗar haka ta shige gida. Humaira ta bi bayan da jiki babu ƙarfi. A farfajiyar gidan su Humaira ta ga saurayin Sakina yana tsaye yana neman wayanta, cikin girmamawa ta gaida shi dan yakan ja ta da wasa sosai in ya zo. Ya ce, yawa mutuniyata, in kin shiga ki kira min antin ki kin ji? Ta ce to sa. Sadi ma ta gaida shi suka wuce. Da sallama ta shiga ɗakin Umma, a lokacin duk suna zaune suna kallo. Surayya ce a gefe tana cire uniform ɗin Islamiyya, tana ganin ta ta zuka mata harara. Humaira ta kau da kai kamar bata ganta ba. Ta risina ta ce, Umma ina wuni? Lafiya Humaira. Ta amsa da ɗan fara'a ta kalli Sakina, anti Sakina ina wuni? Lafiya tsohuwa. Ya Salisu na kiran ki a waje. Wani irin daɗi Sakina ta ji har ranta, shi yasa take son Humaira dan akwai ta da respect. Duk yaran gidan Salisu suke je magwarzon nata, amma Humaira yayi take ce masa, shi kuma shi ma kullum in ya zo in bai ganta ba sai ya tambaye ta. Fuskar da ɗauke da murmushin jin daɗi ta ce, ki ce masa gani nan zuwa, ta ce sannan ta fita. Wai dan Allah Aminatu in tambaye ki mana, me yasa ne yanzu gaba ɗaya lamuran ki suka canza ne? Ta ɗan yatsa na fuska, kai ne ka canza min daɗin so. Ka tuna irin rayuwar mu ta baya da yanzu ai ba ɗaya ba, da yanzu ai ba ɗaya ba ne. Duk halaccin da na maka kai baka min ba. Zuwan Jamila gidan nan ya canza ka gaba ɗaya, ai dole ni ma in canza. Shiru kawai daɗi yayi yana nazartar maganar da iya saninsa ba wai canza mata da yayi ba, wani canza mata da yayi, ita dai tsabar kishin ta ne kawai yake damunta. Ganin ba zai yi magana ba ne yasa ta miƙewa cikin fushi tana faɗin, ni dai na gaya maka ka taka mata birki, kar ta kuma shigowa ɗakin nan matuƙar ranar girki na ne. Daga haka ta wuce ya mata rakiya da ido. Bari mu ɗan ji labarin asalin ma'aurata. Alhaji Ahmad Umar Ahmad haifaffen ɗan jihar Bauchi ne. Mahaifinsa Malam Faruk tsohon ma'aikacin NEPA ne, yana da matarsa ƙwaya ɗaya tak kamar idan Besfa. Aisha wacce daga baya ake kira da Hajja. Tun da ta je aikin hajji Malam Faruk ya kasance wani irin mutum mai tsananin zuciya, saurin fushi, ga tsatsauran ra'ayi, ba kowane mutum ne ke fahimtarsa ba sai ɗaɗɗaya. Dan shi baka gane inda ya dosa a magana sai dai a mu'amala, dan ba ƙaramin wahala magana take masa ba. Shi yasa har ya haura ma shekaru 30 bai yi aure ba. A lokacin da 'yan unguwa suka fara cewa aljana ta aure shi, ga mata na son shi, amma ya kasa fahimtar su. Duk wacce ta matso a kan shi da duk wadda ta matso a kan shi da ya je sau ɗaya sau biyu ba zai kuma komawa ba. In aka biyo sawunsa kai tsaye sai ya ce shi ya ga ra'ayinsu ba ɗaya ba ne, ba ta da kwalitin da yake son mace da shi. Abin ba ƙaramin damun iyayensa yake yi ba sosai. Mahaifiyarsa ta duƙufa da masa addu'a akan Allah ya raba shi da aljanar nan. Ana haka wani lokaci suka tafi aikinsu na kamfanin NEPA a wani rugan Fulani, sun ɗan yi aiki sun gaji suka kwanta a nan suna hutawa. Daga cikin daji ya jiyo wata zazzaƙar murya tana rera waƙa cikin harshen Fulatanci.
Tsayawa ya yi cak da numfashinsa yana sauraro, kuma ya zuba ma hanyar da ake tahowa ido. Tana haurowa kan tudu ta hango mutane, ta yi gum da bakinta tana gyara mayafinta cikin tsantsar kunya da tulun ruwa a kanta. Zuba mata ido yayi yana jin zuciyarsa na azazzararsa. Ta gefensa ta bi ta wuce. Ya miƙe da sauri ya bi bayanta, a hankali ya furta, "Ke Fillo." Ci gaba ta da tafiyar da ta yi saurin shan gabanta. Ya yi saurin shan gabanta game da sauke tulun ƙasa yana ƙare mata kallo. Kyakkyawar halitta ga ta farasol, jikinta har yana kore kore. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ke ba kya jin ana miki magana ne?" Jikinta sai bari yake yi, tsoro ƙarara a idanunta, har ya ɗan ji tausayinta ya kama shi. Cikin sanyin muryarsa ya ce, "Me sunanki?" Ba da gane me ya faɗa ba dan ba Hausan take ji ba. Ya ɗan yi murmushi kasancewar yana ɗan jin Fulatancin kaɗan kaɗan. Cikin gwarancin Fulatancin ya kuma tambayar ta. Aisha ta amsa masa, muryar ta na ɓari. Ya ce ta bashi ruwan ya yi alwala. Da sauri ta ce ta bashi. Ta raɓa ta gefensa kamar za ta gyara tsayuwa ta arce a guje. Juya yana kiran sunanta, ina tuni ta kulle gidansu. Ya ɗan yi murmusa kawai ya yi alwalan ya bi, sannan ya bi ta gidan ya ga ta shiga da tulun. Tofa tun bayan komawa Umar gida ya kasa samun sukuni, son yar Fulani ya nemi ya hana shi sakat. Ranar da ya je ya sanar ma ƙanin mahaifinsa da ba ɓata lokaci, shi kuma ya zo ya samu mahaifin ya zayyane masa. Baban ya jinjina kansa ya ce, "Ba wai in je ya nema ma Umar aure ba ne matsala, kafa ka san halinsa, kar sai an je an gama komai ya zo ya ce ya fasa, ko ya ɗauko 'yar mutane ya zo a ta mata baƙin halin sannan na ƙunci da rashin walwala ya sa ji kunya." Ƙanin ya ce, "A'a yaya, tunda dai ya ce aje aje ɗin, in Allah ya yarda zai zamo mana alkhairi." A haka ne suka tunkari rugar Fulanin nan. Ran da suka fara zuwa fir suka ce su ba za su ba da 'yarsu ba kaɗo ba. Haka dai aka yi ta fafatawa, hankalin Umar ya kai ƙololuwar tashi, kullum yana rugar da ikon Allah. Azabar muskilancin san haka ita ma Aisha ta kama da sashi, da ƙyar iyayenta suka sauko ganin taƙi sauraron kowa sai Umar. A haka dai aka ɗaura aure aka kawo ta cikin garin Bauchi. Ba ƙaramin wahala Aisharsa wato Hajja ta sha da shi ba kafin ta gano halinsa, duk da kuwa irin tarin son da yake mata, kasancewarsa miskili ga saurin fushi, sai dai kam tana ganin a gurin soyayya mai taɓa zuciya. A haka Allah ya bata ciki ta haifi ‘yarta mace, kafin a yi suna ta rasu. Ta sake samun wani cikin ta haifi ‘ya mace, shekara ‘yar guda ita ma ta rasu. Nan Allah ya kuma bata ɗa namiji da ya ji suna Ahmad, sunan mahaifinsa. Bayan Ahmad suka sake samun wata wata guda, suka sake samun mata guda biyu, Sadiya da Khadija, shikenan ba su kuma samun wasu yaran ba. Lokacin da Malam Umar ya yi ritaya ne ya kama ƙarfin harkar kasuwanci gadan-gadan. Tun Ahmad yana secondary school shi ma ya ɗora shi akan kasuwancin sosai kuwa Allah ya buɗa musu ya sa musu albarka a harkar. A haka Ahmad ya gama secondary ya tafi karatu a Kano, yana karantar harkar business, yana zuwa yana da dawowa. A haka ƙannensa suka gama secondary school, ba ɓata lokaci Malam Umar ya aurar da su. Lokacin da Ahmad ya gama karatunsa, Malam Umar ɗin ya ce ya je ya ga 'yar abokinsa Maimuna ya nemi aurenta. Sha'aninta da mutan da ba ɓata lokaci suka daidaita, magana ya yi nisa aka sa rana. Duk wani shirye-shirye an gama, Ahmad ya tanadi wajen zamansa, ana biki sauran kwana 3 cikin dare ciwon ciki ya kama Maimuna. Cikin ikon Allah kafin safiya Maimuna Allah ya mata rasuwa. Tsananin tashin hankalin da aka shiga a dangin Ahmad ba a cewa komai. Ahmad ya shiga ruɗani ƙwarai. Abin da ya faru tunani shine ga bisa al'adar mutane da zai yi wuya ya sake samun wata mace ta daɗi. Sai ya ɗan wahala, don in aka ce maka an yi hakan biki ya gabato sosai sai a ce ai aljana ce ta aure shi, shi yasa take kashe mata. Mahaifin Maimuna shi ma tausayin Ahmad da ya ji kenan, don haka ya haɗa sauran 'ya'yansa mata guda biyu ya ce wata ta maye gurbin Maimuna a yi auren nan jibi da ita. Sai dai ba zai musu dole ba gudun kar wani abin ya faru a ga laifinsa, amma yana roƙonsu ɗaya ta amince a yi hakan da ita. Gaba ɗayansu suka saukar da kansu ƙasa suka noƙe, duk wanda irin kyau da gayu irin na Ahmad, tsoronsu ɗaya kar aljana ce ta kashe 'yar uwarsu su ma ta kashe su. Cikin takaicin ƙin amincewarsu ya ce su ɓace maganinsa, suka tashi sum sum suka gudu. Aminatu 'yar ƙaninsa da take karatu a jami'a da ta zo auren 'yar uwar nata, kasancewar sun samu hutu, ta shigo ɗakin da sallama ta zauna kusa da wata rawan mahaifin nata. Ta gaida shi gami da ƙara masa ta'aziyya da ɗan sunkuyar da kai ƙasa tana wasa da yatsunta. Ta ce, "Baba, na ji abin da kuka yi musu, kuka yi da su Hajji tun ɗazun ina tsaye a nan.
In ba damuwa ni na amince zan maye gurbin 'yar uwata. Tsantsan farin ciki ne ya sa shi durowa daga gadon da yake zaune ya dafe kanta. Da gaske? Da gaske kike Aminatu na? Kanta a ƙasa ta ce ko bata ce komai ba. Ya miƙe cikin farin ciki ya fita waje. Kai tsaye sashen ƙanin nasa ya je, fuskarsa ɗauke da annuri, ya tarar da mahaifin nata yana shirin fita. Ganin wansa a sashensa ne ya sa shi ɗan komawa da baya yana masa sannu da zuwa. Gami da masa iso ciki. Ya shiga yana faɗin, wallahi Aminatu ce ta sanya ni cikin matsanancin farin ciki. Nan ya kwashe komai ya sanar musu ba ma tare da ya zauna ba. Baban Aminatu jikinsa ya gama yin sanyi, dan dai ‘yarsa karatu take, sannan tana da saurayin da sarauta da aka musu alƙawari. Tana da saurayin ta ɗan sarauta da aka musu alƙawari. Me kenan ta aikata? Ta ma yaya za a ce hakan ta kasance a ce daga zuwan da biki biki ya koma kanta? To ya Allah Ubangiji ya sanya alkhairi, ya sa hakan shine mafi alkhairi gaba ɗayan mu, ya kuma ji kan Maimunatu yarinyar kirki. Magana matarsa wato mahaifiyar Aminatu ya dawo da shi daga duniyar da ya lula. Ya dago ido ya kalle sa, ta masa ido alamun ya amsa. Ya dago ido ya kalli wanda ya tsare shi da ido yana faɗin amin, amma addu'ar matarsa take yi. A sanye ya ce, ba damuwa yaya, ai Aminatu yarka ce sai yanda ka yi da ita, sai dai akwai karatunta ne matsalar, in ce dai zai bar ta ta ci gaba. Baban ya ɗan murmusa kaɗan gami da cewa, to alhamdulillahi na ji daɗi da kuka min wannan halacci, maganar karatunta kuma zan masa magana. Ya kuma kallon mahaifiyar Aminatu ya ce, Asiya, Allah ya miki albarka ya sa ki gama da duniya lafiya. Hakika samun mace irin ki da wuyan gaske, bani da bakin godiya gare ki tunda Allah ya haɗa mu da ke. Ubangiji ya sa wannan aure ya zamo abin alfaharin mu. Duka suka amsa da amin. Daga haka ya wuce. Dama Malam Umar da ɗansa suna ƙofar gida gurin karɓar gaisuwa. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya kira su zauren gidan ya sanar musu abin da ke tafe da su. Farin cikin da suka shiga baya faɗuwa. Dan take ya ce bari ya turo masa Aminatu su gaisa. A lokacin tana gaban iyayenta mahaifinta ya ce, Aminatu, ba wai yaron ne ba na so ba gaskiya. Sai dai san ban so aurenki a wannan lokacin ba. Ga kina karatunki sannan ga alƙawarinki da wancan yaron, kina son shi yana son ki. Yanzu kuma ki rusa magana a rana ɗaya. Mahaifiyarta ta ce, dan Allah malam ka yi haƙuri, kowane mutum baya wuce ƙaddararsa. Haka Allah ya tsara lamarin nan, kawai ka bar ma Allah kayansa. Ya da kai kawai yayi alamun shikenan yana kallon Aminatu da ta sunkuyar da kai ƙasa tana wasa da hannunta. Ko a jikinta duk maganar da mahaifinta yake yi bai sa ta yi nadama ba. Ita dai haka kawai Ahmad ya bata tausayi, duk da bata san shi ba ta ji tana son shi. Aminatu ta jiyo kiran baba daga tsakar gida. Mahaifiyarta ta ce, maza tashi ki je, babanku na kira. Ta miƙe da hanzari ta ɗau mayafinta da ke kan igiya ta yafa ta fita. Yaki yar albarka na, zo ki je ku gana da Ahmadu yana zauren gida. Kanta a sunkuye gaban da na faɗuwa ta nufi zauren, sai dai tunda ta je bakin zauren ta kasa shiga da laɓe a cikin gini tana da raddadi. Ahmad yana tsugunna cikin wani irin hali ya ga inuwarta, ya ƙura ma inuwar ido ya gabata da niyyar shigowa, ya ɗan murmushi ya ce, amincin Allah ya tabbata a gare ki ga gimbiyar mata, shigo mana. Shiru Aminatu ta yi bata ƙara lafewa a wajen. A hankali ya tashi ta ko ya zo ga ya ɗan leƙa ta. Tana wasa da bakin mayafinta ya sunkuya ya leƙa fuskar da gami da hura mata iska. Ta sa hannu biyu ta rufe fuskar tana murmushi. Ya fito sosai ya tsaya a gabanta yana ƙare mata kallo, fuskar ta a rufe da hannayenta, murmushi yake sosai yana buɗa mata hanyoyi a cikin zuciyarsa. Har sai da ta zauna sannan ya ɗan juya bayansa ya ce, to shikenan Aminatu na, tun da kin mun rowar kyakkyawar fuskar ki da daddaɗan muryar ki, zan tafi, da daddare zan dawo in gani ko zan samu wannan damar. Ya ɗan yi taku ya makale a gefe sai da ta ta ci kamar ya bar zauren da buɗe fuska ta shiga zauren da san ta leƙa shi aƙalla ko bayansa ta gani. Tana tafiya ya bi ta ya bi bayanta a hankali har sai da ta kai ƙarshen ƙofar ta leƙa waje bata ga alamar wanda ya fita ba. Ya fita yanzu ba. Ta juyo za ta koma ciki ta yi kacibis da mutum don baya ɗan baya ta yi da sauri ta bashi wuri a zatanta daga cikin gida ya fito gaisuwa. Taku biyu ya sha gabanta ta ɗago manyan idanun nasa masu matuƙar kyau da ɗaukar hankali ta kalle shi ras ta ji gabanta ya faɗi. Da irin haɗaɗɗen murmushin da ya sakar mata ne ya ankarar da ita shine, wato shine Ahmad ɗin nata. Aminatu na, gimbiya sarauniya, ina nan ban tafi ba. Na gode ma Allah da ya sa na ga kyakkyawar fuskar ki a yanzu. To muryar fa ko sai na saya? A sanye ta ce, ina wuni? Bai amsa ba sai lumshe ido da ya buɗe su akan ta yana murmushi sosai, ya ji zuciyarta na amshe ta ɗari ta amshe sa 100%.
Ta amshe sa 100%. A hankali take taku kamar mai sanda ta raba ta raba shi ta shiga cikin gida, bai hana ta ba, bai ce komai ba, shi ma ya fita. Tun da ta shiga ciki ta shige ɗakin mamanta ta kwanta tana murmushi a fili ta ce ya haɗu gashi kyakkyawan bafulatani. Ranar Juma'a da aka sa auren Maimunatu da Ahmad, a ranar aka ɗaura shi da Aminatu da Ahmad. Da mahaifin Maimunatun ya ce a ɗaga sai wata satin dan ya shirya, baban Maimunatu ya ce a'a, a ranar za a yi. Duk kayan da ya zage ya siya ma Maimunatu haka kaf ya sa aka kai ma Aminatu, ba a cire ko cokali ba. Hatta da abincin bikin shi ya bayar aka dafa, haka shine waliyin Aminatun. A haka aka yi biki aka watse aka bar amarya da ƙawayenta. Can an jima abokai suka rako ango, aka yi sayan baki kamar yadda aka saba a al'adance. Ƙawaye da abokai suka watse da wasa da dariya, ɗaki ya gama rage daga ango sai amaryarsa. Kallon ta yake yana ƙarawa sosai, yake godiya da baiwar da Allah ya masa na mallakar mai kyau haka. Ba abin da ya fi ɗaukar hankalin mutum a cikin Aminatu kamar idanunta. Allah ya mata idanu masu tsabar kyau ga su manya, duk lokacin da ta ɗago idanun su suka haɗu sai tsigar jikinsa ya zuba. Da murmushinsa ya ce su je su yi alwala su yi sallah, ba ta Musa masa ba. Bayan sun yi sallah ya mata addu'a ya ɗauko gasasshen kazan da ya shigo da shi. Fir ta ƙi ci, jawo ta ya jikinsa ya dinga bata a baki don tana turjewa har dai ta daina ci. Ta daina ta tsaya ta ci abincinta. Bayan da bai yi ta canza kayanta ba kafin ta kwanta, fir ta iya kwashi kayan bacci ya zuba a gefe ya ce to zo ki kwanta. Ta ce ita ba ta jin barci. Ya yi murmushi ya fito falo ya cire kayansa daga shi sai gajeren wando da ɗan singileti ya dawo. Kallo ɗaya ta masa ta kau da kai cikin faɗuwar gaba. Sun gumar ta yayi ya kwantar da ita akan gado ya kashe fitila ya rungume ta tun tana mutsu-mutsu har ta saduda. A haka barci ya kwashe su gaba ɗayansu. Rayuwar soyayya da ƙauna mai daɗin gaske Ahmad da Aminatu suka shimfiɗa a gidansu. Sosai take mutunta iyayen mijin nata da suke gida ɗaya. Kusan kullum a sashen Hajja take har sai mijinta ya dawo daga kasuwa take komawa wajenta. So iya so Hajja ta nuna mata bata bambanta ta da 'ya'yanta ba. Lokacin da hutun ya ƙare, Ahmad da kansa ya mayar da ita makaranta kamar yadda ya alƙawanta wa babanta. Hutu na ƙarewa kuma ya je ya ɗauko ta, da haka ta ƙare karatunta a lokacin tana da cikin wata 2. Sannu a hankali ta haifi ‘yarta ranar suna ya ta ci sunan Hajja Aisha, suna kiranta da Ummi. A lokacin kuma Allah ya buɗa ma Ahmad sosai, don haka ya sayi wani tankamemen fili a bayansa. Sannan a hankali Ummi ta kai shekaru 2. Nan aka ba Hajja yayanta kwana kaɗan su kuma suka tafi umra. Ba su dawo ba sai da aka yi aikin hajji suka dawo, a lokacin tana ɗauke da ƙaramin ciki a jikinta. Tsananin mamaki ne ya kama Aminatu lokacin da suka tunkari gidansa. An gyara gidan fiye da tunanin mutum, ba zai taɓa cewa gidan ba ne. Bata ƙara tsinkewa ba sai da ta shiga ciki. An mayar da gidan sashi-sashi daban-daban don filin da Ahmad ɗin ya saya yana da matuƙar girma sosai. Shi kansa kallon guraren yake, duk da shi ya tsara duk yanda yake son a masa, amma gurin ya ƙayata da shi sosai. Ta juyo ta kalle shi ya sakar mata murmushi yana faɗin mu je mana uwar gidana. Ras ta ƙirjinta ya buga, wani irin addababban kishin da yake jikinta ya taso. Uwar gidanka kuma? Ta faɗa a ranta, kar dai a ce aure yayi. Nan da nan idanunta suka cicciko da ƙwalla. Wuce ta ya nufi sashin da tun kafin ya tafi ya nuna ma injiniya a gun yake son fat ɗinsa ya kasance. Ya murɗa handle ɗin ya shiga, an gama sanya komai da ya buƙata a gurin. Ya ɗan leƙo ganin Aminatu bata shigo ba, a tsaye ya ganta a tana na bin fat fat ɗin da kallo. Minatu na shigo mana. A sanyaye ta shigo. Ta kalle shi bakinta na ɓari. Daddy, kai ne kai ka gyara gidan nan ko baba? Ni ne na bayar a yi tun kafin mu tafi. Ya faɗa jikinsa ta sake kuka. Ta faɗa jikinsa ta sake kuka. Ahmad, aure kai ko kana shirin yi ne? Dan Allah gaya min, na shiga ruɗani sosai. Cike da mamaki Ahmad ya kalle ta, ya cire ta a jikinsa ya jawo hannunta har tsakiyar falon ya zaunar da ita saman sofa ya kalle ta. Sosai ta bashi dariya yadda ta yi wuƙi-wuƙi da ita. A sanye ya ce haba Minatu na, daga gyaran gida sai kuma ki kawo ma kanki aure na yi ko kuma zan yi? To ba gaskiya ba ne. To ba gashi ka sa an yi gurin part huɗu ba da naka biyar, kuma na ga wani sashin ta bakin gate, sannan ga wani can gefe da nake zaton shine na Saja, kuma in ce ɗazun ce min kai uwar gida. Fi sabilillahi duk mai za ka yi da wannan gine-ginen in ba aure ba? Har ga Allah Ahmad, in kai aure baka min adalci ba. Ni ba ma zan iya zama da kishiya ba wallahi. Ta ƙarashe cikin tsananin kuka. Ahmad yana yar murmushi ya rungumo ta jikinsa. It's okay Mina, ni ban ce miki aure zan yi ba fa. Kawai ki kwantar da hankalinki, na dai faɗa Na dai faɗa ne na haɗa mana gidanmu ne mu sake sosai a cikinsa Aminatu, kuma kin ga fa haihuwa muke, nan gaba 'ya'yanmu za su buƙaci guraren. Ban san ki sa damuwa a cikin ranki, kin ji ko? Kin je kina hasaso abin da ni ban taɓa hasasowa ba, ya faɗa gami da miƙewa ya shige bedroom ɗinsa a sanye ta bayansa ba don ta gama gamsuwa ba, sai dai ta ɗan ji sassauci sosai. Masauraro, mu haɗu a kashi na gaba